Yau ce rana ta huɗu da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya koma bakin aikinsa. An ce a ranar Alhamis ɗin nan ma ya karɓi mutane da dama, kuma an sanya hannu kan waɗansu batutuwa. Ana fatan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya koma ofishinsa idan an kammala gyara, kamar yadda mai magana da yawunsa Malam Garba Shehu ke faɗa wa 'yan Najeriya. Yanzu haka dai jam'iyyar PDP ta ce ta riga ta shirya tsaf domin tunkara dukkanin wani abu da ka iya samunta, musamman dai adawar jam'iyyar APC. Ta ce a shirye take tunkara dukkanin wani abu da zai faɗo daga jam'iyyar APC, domin ta riga ta ga wallanta, kuma shekaru 2 da suka rage ma jam'iyyar APC su gama mulkin su, ta riga ta ce 'yan Najeriya sun fara cewa PDP ta dawo, ta dawo. To koyaushe ne PDP za ta dawo? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da haka. Ɗahiru Ahmad ne ke maka sallama a cikin shi na 166 na shekara ta 2017. Kafin jin dukkanin wayannan bayanai, sai Ali Gora ya karanto mana labaran siyasar duniya.
Mataimakin shugaban kasa Farfesa Yemi Osinbajo ya ce shugaba Muhammadu Buhari ne kadai ke da damar yanke wa dakataccen sakataren gwamnatin tarayya Babachir David Lawal hukunci. Osinbajo ya bayyana wa manema labarai haka da jim kaɗan bayan ya miƙa rahoton kwamitin da ya jagoranta, wanda ya nazari tare da binciken laifukan da ake zargin Babachir David Lawal akan su. Da yake amsa tambayoyin manema labarai dangane da shawarwarin da suka ba shugaba Muhammadu Buhari a cikin rahoton, Osinbajo ya ce ba zai fallasa batutuwan da rahoton nasu ya kunsa ba, saboda shugaban kasa suka ba shawara ba 'yan Najeriya ba. Osinbajo ya kara da cewa aikin su babu sani babu sabo, don haka za su yi aiki ne ba da wata manufa ba, sai dai don yin adalci ga kowane ɓangare. Ƙungiyar mabiya aƙidar Shi'a ta sanar da shirin ƙauracewa zaman tattaunawar kwamitin binciken da gwamnatin tarayya ta kafa akan kisan mabiyanta sama da 300 da ake zargin sojojin Najeriya da aikatawa. Ƙungiyar ta ce la'akari da irin mutanen da aka zaba a kwamitin da mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo ya kafa na mutane bakwai, ba shirya mata adalci ba. Dambarwar da ta faru ne tsakanin ɓangaren gwamnati da ƙungiyar Shi'a tun bayan hatsaniyar ta faru a ƙarshen shekara ta 2015 tsakanin sojoji da mabiya aƙidar Shi'a a garin Zaria na jihar Kaduna. Mai magana da yawan ƙungiyar Shi'a Ibrahim Musa ya ce matuƙar ana buƙatar su halarci zaman tattaunawar, sai an yi biyayya ga ka'idodin da suka gindaya, ciki kuwa har da halartar jagoran su Ibrahim Alzakzaky a zaman tattaunawar. Ibrahim Musa ya ce akwai alamar tambaya dangane da kwamitin da gwamnatin tarayya, yana mai cewa akwai manufar da ta sa aka kafa kwamitin, amma ba don bincike ko gano gaskiyar lamarin ba. Tsohon shugaban kasa Goodluck Jonathan ya sake tunatar da 'yan Najeriya cewa jama'a za su yi kewar gwamnatinsa saboda irin 'yancin da suka samu a cikin ta. Jonathan ya bayyana haka ne a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Alhamis ɗin nan. Ya ce babu shugaban ƙasar da aka fi zargi tare da cin mutuncinsa a duniya kamar shi, amma bayan mulkin sa za a tana da shi saboda irin yancin da mutane suka samu a ƙarƙashin gwamnatinsa. Wannan al'amari dai ya janyo cece kuce a tsakanin 'yan Najeriya, inda wasu ke cewa sun amince da maganarsa, wasu kuma na cewa yancin da yake nufi shi da cin hanci da rashawa. Mai alfarma sarkin musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ya karyata rahotannin da ke cewa baya goyon bayan kiraye-kirayen da wasu ke yi dangane da buƙatar sauya fasalin Najeriya. Sarkin musulmin ya ce wasu kafafen yada labarai sun yi wa jawabin da ya yi a wani taro da ƙungiyar kwadago ta Najeriya ta shirya gurguwar fahimta. Mai alfarma Sa'ad Abubakar ya bayyana haka ne a wajen bikin cikar hukumar kula da kafafen yada labarai NBC shekaru 25 da ya gudana a Abuja. Ya ce abin da bai lamunta ba kawai shine matakin wargaza zamantakewar Najeriya a matsayin ƙasa guda, tare da buƙatar ganin duk matakin da za a ɗauka ba a tauye 'yancin kowane ɗan Najeriya ba. Gwamnan jihar Nasarawa Tanko Almakura ya ce babu abin da 'yan Najeriya za su iya yi game da shugabancin shugaba Muhammadu Buhari domin gwamnatin su ta kafu. Almakura ya bayyana haka ne a garin Lafiya na jihar Nasarawa a ranar Larabar da ta gabata, inda ya ce gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari alheri ce ga dukkan 'yan Najeriya. Ya ce shugaba Muhammadu Buhari mutum ne mai matuƙar kishin Najeriya, musamman rashin amincewa da kiran da wasu ke yi na neman a raba ƙasa. Gwamnan ya ci gaba da cewa ra'ayin shugaba Muhammadu Buhari game da haɗin kan Najeriya ya yi daidai, kuma duk mai hankali a ƙasar nan zai aminta da shi. A ƙarshe ya yaba da jawabin da shugaban ƙasa ya yi wa 'yan Najeriya, yana mai cewa babu abin da ya kai neman haɗin kan al'umma muhimmanci. Don haka ya ce duk masu sukar jawabin shugaba Muhammadu Buhari ba su fahimci abin da yake nufi ba. Ana sa ran cewa akalla jirage 30 ɗauke da kayan mai da kayan abinci da wasu kayayyaki za su isa tashar jiragen ruwa ta Tin Can Island da ke Lagos daga ranar 24 ga watan Agusta zuwa ranar 16 ga watan Satumba. Hukumar tashoshin jiragen ruwa ta Najeriya NPA ta bayyana haka a cikin wata sanarwa da ta fitar ranar Alhamis ɗin nan a Lagos. Hukumar ta ce jiragen ruwa suna ɗauke da alkama da taki da masara da man fetur da kayayyakin karafa da wani sunduki cike da kayayyaki daban-daban. Wata majiya ta ce tuni dai jirage 10 sun isa tashar, kuma suna jiran a fara sauke kayayyakin taki da masara da man fetur da sauransu, yayin da wasu jirage 26 da suka riga isa sun fara sauke kayan da suka ɗauko. Rahotanni sun ce an sauke kayayyakin da suka hada da alkama da masara da taki da kayan aiki na musamman da man fetur da kifi mai daskarewa da kuma wake.
Sannu da sauka dan mutanen Gora. Mai saurari, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da kai.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya shiga rana ta huɗu tun dawowarsa daga birnin London, inda yake ci gaba da aiki daga gidansa. An ji mai magana da yawun shugaban ƙasa, Malam Garba Shehu, na faɗin cewa da zarar an kammala gyare-gyaren da ake a ofishin shugaban ƙasa, to zai kuma ofishin nasa domin ya ci gaba da aikinsa daga can. To koyaushe ne hakan zai faru? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatarwa. Jam'iyyar PDP ta ce a shirye take tabbatar da cewa abubuwa suna tafiya yadda ya kamata, musamman dai kan abubuwan da suka shafi 'yan Najeriya. Jam'iyyar ta ce da zaran fa abubuwa suna dawowa kuma ta karɓi mulki a shekarar ta 2019, to 'yan Najeriya za su ga sauyin da ba su taɓa gani ba, domin jam'iyyar PDP ta ce ta riga ta ga wallan jam'iyyar APC, a don haka akwai buƙatar a tafi tare domin 'yan Najeriya su rungume ta. Ta ce ta riga ta san cewa an riga an tafka laifuka, amma yanzu an riga an tabbatar da abubuwan za su gyara su nan ba da jimawa ba. To koyaushe ne jam'iyyar PDP za ta gyara irin waɗannan abubuwa da aka gani a baya? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da haka. Batun da ya shafi maganar haɗin kan Najeriya da kuma irin abubuwan da ake gani a halin yanzu, mun tuntuɓi wani lauya mai zaman kansa kuma mai fashin baki kan harkokin shari'a, Barista Elizabeth Abubakar. Ya ce batun da ya shafi rashin zama da ba a gani ba na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ko kuwa ɗage zaman da aka yi na majalisar zartarwa a ranar Larabar da ta gabata ba wani abu bane tashin hankali ko bai saba wa doka ba. Ya ce dukkanin abubuwan da ake gani a halin yanzu ko umarni a bada shi daga ko ina ne, haka kundin tsarin mulkin Najeriya bai ce komi akan wannan ba, a don haka 'yan Najeriya su damu.
Abin da doka ta ce shine lokaci-lokaci majalisar zartarwa ta Najeriya, wanda ta ƙunshi mutane da yawa, ciki har da shugaban ƙasa da mataimakin shugaban ƙasa da sakataren gwamnati da ministoci da wasu manyan jami'an gwamnati da ke ciki, za su zauna lokaci-lokaci su zartar da abin da za a tafiyar wanda yake bisa ga kasafin kuɗi da aka yi na Najeriya, su tabbatar da cewar an yi su. Shi yasa in majalisar ta zauna, wani lokaci za ka ga an ce majalisa ta yadda da hanyar da ta taso daga Kalaba zuwa Lagos, ko kuma ta yadda da hanyar jirgi da ta taso daga Ibadan zuwa Kaduna, ko kuma an yadda a gina sabon airport na tarayya a wuri kaza. To wannan tsari ne da doka ta ce a yi lokaci-lokaci. To amma ba a tsaida lokaci a doka ba cewar lallai sai ranar kaza ko lokaci kaza za a yi. Zaɓin su ne su ce za mu yi taro lokaci kaza ko lokaci kaza. To abin da ya faru shine tun daga 1999 ya zama abin da ake kira convention, wato kamar al'ada ce, sai aka sa wannan taron kamar kowace Laraba ake yin ta. Amma tun daga lokacin ma akwai Laraba da ake saba ma taron, amma wannan bai zama matsala tunda bai saba tsarin dokokin Najeriya ba, tunda shi lokaci-lokaci ya ce. So amma convention ne, wato tsari ne na al'ada cewar a yi shi daga wannan Laraba zuwa wata Laraba, in aka ɗauke daga wannan Laraba sai zuwa wata Laraba. To wannan shine tsarin tattaunawa. So rashin taron shugaban ƙasa da ministoci na wannan taro da aka saba yi Laraba-Laraba bai saba ma tsarin doka ba, saboda ba tilas ba ne a doka, tsari ne da ake ce ma convention. Kowane lokaci suka yi, kowane lokaci suka sanya suka yi taron su. Kamar wannan Larabar ana iya canja ta a kai ta Juma'a ko Asabar ko Mandi, kowace rana suka so za su yi, bai saba ma doka ba. Sai dai abin da ya sa aka bar ta har ta zama al'ada, saboda abu ne da aka ginu a kai kuma aka sare a kan shi za a yi. Kamar yadda wasu jihohi ne za su yi Security Council meeting kowane Talata. In ka je wata jihar, Laraba suke yi. Wata jihar suna Executive Council meeting ɗinsu wata-wata ne. Lokaci-lokaci aka ce, ba a tsara ko aka tilasta cewa sai ranar kaza ba. Kuke da zaɓin ku sa rana, kuma in kuka saba, bai saba ma abin da doka ta ce na lokaci-lokaci ba.
Akwai kuma daga dawan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a zuwa yanzu haka yana amsan rahotanni ne daga gidansa, ba a fadar shugaban ƙasa ba, ba a ofishinsa da ke cikin fadar shugaban ƙasa ba. Shin me doka ta ce? Shugaban ƙasa zai iya zama a gidansa yana amsan rahotanni, ko dai ya saba ma doka ba shi ma wannan abu da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ke a yanzu haka?
Ai duk inda shugaban ƙasa yake, nan ne mulkin yake. Duk inda ya bada umarni, ko da ba a gidan ba ne, nan abin zai tabbata. Osinbajo, in baka manta ba, ya je Maiduguri last week. Ai ya bada umarni.
Daga Maiduguri.
Daga Maiduguri.
To umarnin ai ya shafi Najeriya ne. Ai kaga ba ma Abuja yake ba, ba fadar shugaban kasa yake ba. Inda gwamna yake ko shugaban kasa, nan ne mulki yake. Kuma ai ba kowane doka ne ko mulki ko umarni yake bayarwa a ofishinsa ba. Mafi yawancin umarni da gwamna ke bayarwa ko shugaban kasa ba ma a fadar shugaban kasa ne ko gwamna ba. Wato bai saba ma doka ba yadda zai karɓi rahotanni daga gidansa. Bai saba ma doka ba, ba lalle ne sai ya zauna a ofis sannan ya karɓi waɗannan tsare-tsaren dokoki ko kuma report na committees da ake kamishi ba. Bai saba ma doka ba, yana bisa tsari, saboda ba inda doka ta tilasta mashi cewar sai yana zaune a kujerarsa a ofis sannan ne zai karɓi waɗannan abubuwan.
Barista, a matsayin ka na mai fashin baki, mai 'yan Najeriya za su sa ran gani daga wannan rahoton da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amsa?
Abinda mafi yawan 'yan Najeriya suke sa ran su gani shine a kori Babachir Lawal da Oke daga matsayinsu. In aka kore su, a kai su gaban alkalai a musu shari'a. Don a tsarin gwamnati da kuma irin canjin da APC suke cewa an zo da shi, irin wannan tuhume-tuhume da aka masu da farko ba ma abu ne na kwamiti ba. Ya kamata shugaban ƙasa tun farko ya ce ne Inspector General ya kama su ya bincike su, ba issue ne na kwamiti ba. So mafi yawan 'yan Najeriya abin da suke tunani kuma abin da ke ransu shine da Babachir da Oke dukansu za a kore su ne daga matsayinsu, a kai su gaban alkalai, in aka same su da laifi a hukunta su.
Barista El Zubair Abubakar kenan, wani lauya mai zaman kansa mai shari kan rayuwar da suka shafi shari'a, karin haske kan batuwan da suka shafi siyasar Najeriya. Shi kuwa mai magana da yawun gwamnan jihar Kaduna, Malam Samuel Aruwan, ya ce akwai buƙatar mutanen jihar Kaduna da waɗanda ma suke makotaka domin su lura da irin abubuwan da ake yadawa a kafofin sadarwa, musamman dai na zamani, na neman tashin hankali. Ya ce akwai waɗansu hotuna da ake nuna na ƙarya, kuma ya ce wannan ba zai haifar da ɗa mai ido ba ga jihar Kaduna. Ya ce wannan abubuwa ya kamata mutane su kau da kai gabarin wannan, domin ya ce dukkanin abubuwan da ake buƙata shine zaman lafiya da kwanciyar hankalin mutanen Najeriya.
Taron da aka yi na Majalisar Tsaro ta Jihar Kaduna, an tattauna abubuwa daban-daban wadda suka shafi kare hakkin mutane da kuma rayukansu da kuma dukiyoyinsu a duk faɗin jihar Kaduna. Bacin haka kuma an yi nazari akan abubuwan da ke kai komo a nan hanyar Kaduna zuwa Abuja, hanyar Kaduna zuwa Saminaka zuwa Lere da kuma Kubau da Zaria da kudancin Kaduna da kuma Birnin Gwari. To amma wani abu wadda ya ɗauki hankalin Majalisar Tsaro ta Jihar Kaduna shine wani dabi'a wadda wasu mutane waɗanda suke yada wasu hotuna wadda suka shafi rigiman da ya auku a wata da ta gabata a nan karamar hukumar Kajuru. Mutane wanda suke wannan abin suna hakan ne da zimmar tada wata sabuwar rikicin, musamman ma kirari suke yi da a ramuwar gayya da kuma ganin irin abin da zai faru a wannan yanki, wato karamar hukumar Kajuru. To Majalisar Tsaro ta Jihar Kaduna ta yi Allah wadaran wannan aika-aikar da ake yi. Bacin haka kuma ta ba da umarnin cewa duk wanda aka samai yana yayata wa'annan hotunan wadda suka shafi gawawakin mutane da kuma wa'anda aka ji masu rauni, za a gabatar da su a gaban shari'a nan ba da batan lokaci ba. To daga ƙarshe, gwamnatin jihar Kaduna da kuma Majalisar Tsaro ta jiha tana son ta sanar da iyalan mutane wadda wannan rikicin ya rutsa da su da cewa wani abin da ya faru akwai ci gaba sosai wadda aka samu. Na farko, wasu wadda suke da hannu a cikin wani abin an kama su, wasu daga cikin su ma an gabatar da su a gaban shari'a, wa'anda kuma suna hannu ana nan ana bincike. Bacin haka kuma wa'anda suka arce ana nan ana neman su ruwa a jallo. Sannan kuma mai girma gwamna shi da kanshi yana son ya sanar da iyalan mutane wadda a wannan rikicin ya rutsa da su da kuma wa'anda suka rasa dukiyoyinsu da cewa babu fa rufa-rufa akan wannan abin. Duk mutanen da suke da hannu akan wannan abin ya zama wajibi a musu shari'a ba tare da la'akari da matsayinsu ko addininsu ko kabilarsu ko wani ra'ayi na siyasa ba. Saboda haka su iyalansu su biris da wannan ikirari wadda wasu mutane suke masu da cewa su ɗau fansa, domin ko gwamnatin jihar Kaduna a shirye take ta tabbatar da cewa an yi shari'a, an nemo musu kuma hakkokinsu, tunda gwamnati tariya ta zage dantse da cewa za ta yi dukkanin abin da ya kamata a yi. To kagan yana da kyau a guji yanke a hukunci a hannuwar mutane, domin dai doka za ta yi a halinta. To dai kaɗan daga cikin matsayin da Majalisar Tsaro ta Jihar Kaduna ta cimma kenan a zamanta na 20 wadda aka yi ran 22 ga watan Agusta a cikin wannan shekarar da muke ciki.
Mai magana da yawun gwamnan jihar Kaduna kenan, Malam Samuel Aruwan, ke karin haske kan batuwan da suka shafi maganar tsaro a jihar Kaduna, wanda ya ce akwai buƙatar a rungumi abubuwan da ake buƙata don mutanen jihar Kaduna su zauna lafiya. Shi kuwa wani ɗan jam'iyyar APC a jihar Kaduna, Alkasim Sa'id, ya ce akwai buƙatar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari sanya baki kan batun da shafi maganar tashin hauhawar farashi, musamman dai kan kayan abinci, wanda ya ce akwai buƙatar a mai da hankali a wannan ɓangare.
Yau na zo ne a matsayina na ɗan Najeriya kuma mai kula da al'amuran yau da kullum. Na farko dai za mu ce alhamdulillahi, alhamdulillahi dangane da lafiyan da Allah Ubangiji ya ba mai girma shugaban ƙasa Malam Muhammadu Buhari. Amma yanayin yadda al'amura suka nuna, har yanzu mutanen Najeriya ba su tsinke da al'amarin shugaban ƙasa Malam Muhammadu Buhari ba, kuma suna sa ran samun sauƙi a ƙarƙashin mulkin mai girma shugaban ƙasa. Amma me mai girma shugaban ƙasa, muna so mu tunatar da shi akwai wani muhimmin ƙalubale a gaban shi.
Wani irin ƙalubale ne wannan?
Kalubalen da yake tattare da mai girma shugaban kasa Malam Muhammadu Buhari da kuma manya-manyan 'yan kasuwanmu irin su Alhaji Aliko Dangote shine na matsalar rayuwa da talaka yake ciki, musamman na maganar kayan masarufi. Duk da gwamnati a ɓangaren ta yi wani yunkuri wanda dole ne mu yaba mata. Na farko, maganar dalar nan, gwamnati ta yi kan jiki kan ƙarfi ganin dalar nan ta sauka, 'yan kasuwa suna samun ta da sauƙi. Abu na biyu shine maganar man gas, ma'ana diesel, wanda ake amfani da shi wajen motocin da suke dakon irin wannan kayayyaki, na ganin cewa wannan man da ana sai da shi a matsayin naira 260, naira 270, amma wannan man yanzu yana ƙasa da naira 170, ana sai da shi naira 160, 165.
Alkasim, yanzu wani zai iya cewa in har zaka samu dama ga shugaban ƙasa, wani shawara zaka bashi?
Inda zan samu dama ga ni ga mai girma shugaban ƙasa Malam Muhammadu Buhari, abu na farko da zan bashi shawara, tunda na san Allah ya taimake shi ya samu 70% na maganar matsalar tsaro, abinda zan gaya ma mai girma shugaban ƙasa, ya waiwayo ya kalli talakawan ƙasar nan wanda ba su fitar da tsammanin cewa za su samu sauƙi a ƙarƙashin mulkin shi ba, ya zauna da manya-manyan 'yan kasuwan nan, ya magana da su akan menene matsalan ke fuskanta na ganin cewa suna kuntata ma al'ummar da suka kawo wannan gwamnatin na mai girma shugaban ƙasa Malam Muhammadu.
Da 'yan kasuwan nan, kwanakin baya an ce an ɗaura wannan alhakin tsadan abincin nan, an ɗaura alhakin akan dala, dala kuma ta zo ta sauko. Shin har zuwa yanzu a iya cewa laifin gwamnati ne ko da laifin 'yan kasuwa ne ko da laifin masu zuwa siyan kayan ne?
Shi yasa na ce maka dala ta sauko.
Shi ne ce laifin wane ne?
To banda dai akwai laifin manya-manyan 'yan kasuwa, akwai laifin ƙanana ƙananan 'yan kasuwa, musamman baban gida idan ka kalli kayan gini. Abin da yasa na kira Alhaji Aliko Dangote, idan ka duba kayan gini a ƙasar nan, sakowan dala, irin su kwano, katako da sauran abubuwa irin su rodi sun sauka, amma idan ka duba siminti har yanzu abin bata canza ba. Shi yasa muke maganar Alhaji Aliko Dangote. Kuma idan ka duba sauran kayan masarufi da yake samarwa, ya tuna cewa idan ka samar ma da al'umma sauƙi, Allah zai taimake ka. Wannan abin shine al'ummar Najeriya suke buƙata, su samu sauƙin rayuwa a ƙasar nan baki ɗaya.
Alkasim Sa'id kenan, dan jam'iyyar APC a jihar Kaduna, ke kira ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya ƙara sa ido tare da tabbatar da cewa an samu rangwame, musamman dai kan irin abubuwan cima a Najeriya, wanda ya ce sai tashin goron zabi suke yi. Shi kuwa wani ɗan majalisar dokoki ta tarayya daga jihar Kano, Malam Abubakar Ɗanburan, yana ci gaba da yin bayani ne kan batun da ya shafi maganar siyasar jihar Kano, musamman dai ɓangaren Gandujiya da kuma ɓangaren Kwankwasiya.
Abin da yake ake magana a gidan Kwankwasiya shine yi wa kai, haɗa mu tallafa wa juna. Ba wai maganar kuɗi ba ne a Kwankwasiya, ba maganar kuɗi. Kuma duk wannan yanzu kan misali, ai kwanan nan mun yi ayyuka da yawa ƙarƙashin gidauniyar Kwankwasiya. Ai ba Kwankwasa ba ne ya ɗauko kuɗi ya ce gashi nan a je a aiki a gidauniyar Kwankwasiya. Me ya faru? Mu ne 'yan Kwankwasiya muka haɗu, muka kira masoya wanda suka yi da wannan aƙida, muka ce kowa ya kawo gudunmawarsa a haɗa kuɗi domin a taimaka wannan gidauniya. Duk wani gudunmawa da gama kai a ciki aka yi. A ciki aka yi auren zaurawa guda 200 a jihar Kano. A ciki muka ba da masu shayi mutum 5,000, muka ba su tallafi. Kowa ya zo da kayan shayi, katan na madara, katan na bombita, katan na bota, a'a, jari na yadda zai dinga sayan burodi da sauransu. Duka muka haɗa muka bayar. A ciki muka taimaka wa wuraren da suka sami watan wani tashi tashin hankali da aka yi, musamman kamar 'yan Mile 12 na kasuwar 'yan Mile 12 nan, muka je muka yi musu gudunmawa. Wanda aka kama, an kama mutanen mu 'yan arewa da yawa, wanda ba 'yan jihar Kano ne kawai, duk 'yan arewa ne a Lagos. Na kama su aka ɗaure su. Kuma muka tafi muka yi tsaye, mai girma kun sai ya tsaye akai, ya ɗaukan musu lauya, aka tafi duk aka gama komai, aka ce ga tarar da aka ci, aka ɗauki kuɗi aka biya. Duka wannan harka ce ta gidauniya.
Abin da ya faɗa a Ile-Ife, mutanenmu da aka shi a faɗan da aka yi Ile-Ife, gudunmuwar da aka yi Ile-Ife, duk ko gidauniya ce ta kai. Abin da ya faru a Taraba, Fulaninmu da aka shi a wannan a Taraba, gidauniya ta kai musu gudunmuwa. Me mun kai? Mun kai musu abinci, mun kai musu abin kwana, duka gidauniya ce ta yi. Wannan shine abubuwan da wannan gidauniya ta sa a gaba, shine abubuwan da muke. Kwanan nan ma mun yi bawa 'yan yara matasa 'yan ƙwallo, mun ɗauki guda 500 da wani abu a jihar Kano, kuma 500 sauran jihohi na arewa, duka muka rarraba, muka raba musu kayan wasa. Wannan saboda abin da muke magana, ita Kwankwasiyya abin take duba shine shi yaro matashi. Ba wani duk ɗan Najeriya ko kuma duk mutumin da yake ƙasar nan da zai ce sai ya samu aiki a gwamnati. Aiki a gwamnati ba zai yi, domin gwamnati ba ta da ƙarfin da za ta ba kowa aiki, sai dai ta ɗauki kaɗan. Mutum nawa ne suke fitowa duk shekara? Mutum nawa ne za a iya ɗauka duk shekara? Abinda mutum ya kamata ya lissafi kenan daga jihohi wannan jami'o'i. Kaga mutanen suna da yawa, saboda dole ne sai an fito da hanyoyi. Wannan shine tunani wanda tun lokacin da mai girma gwamna yana gwamna, ya Kwankwaso yake gwamna a jihar Kano, ya kawo wannan tunani na cewa wace hanyoyi ya kamata a bi a wayarwa da matasa kai cewa ba kowa ba ne ba zai samu aiki, kowa ya je dogaro ga kai, ya tsaya da kafafunsa. Wasu za su zo su ce ga irin sana'ar da suke so, a to ya ce a je a tura su. Kuma ya duba ya ga a jihar Kano an ce akwai masu digiri na farko, first class, amma ba su da aiki. Me ya kamata a yi? Ya ce mu tura su ƙasashen duniya su tafi su karatu, tun da mutane ne masu hazaƙa. In suka tafi wancan ƙasar, watakila Allah ya ba su hanya su samu aiki a wannan wuraren. Haka duk muka tura su, wasu sun samu aiki a can, wasu kuma sun dawo sun samu aiki a nan. Saboda haka wannan ita ce aƙida ta Kwankwasiya. Kuma duk mutumin da ya zo a gwamnatin jihar Kano, in bai yi wannan ba, sai ya sami watan koma baya, sai ya samu cikas, sai ya samu ƙalubale, kuma sai ya ga babu daɗi. Domin mutanen jihar Kano an riga an saita su na maganar ci gaba. A yadda za ka gaya mu matan da muka bawa watan sana'ayi guda 350,000 a jihar Kano lokacin, ka ce yau guda 350,000 ɗin nan ba za ka samu ƙari ba. Wannan mata da suka samu wannan jari shi kenan. Sauran ma so suke yi, ai suna sa rai. To wannan gwamnati ta zo, ai kamata ya ta ci gaba ta ɗora. In ta ce ba kuɗi, mun yi 350,000, to ta yi rabi mana. Ai ta yi rabi, ai mutane sai su ji daɗi. Ko ta yi kwata ma mu ga in ta yi, amma ba a yi ba.
Dan majalisar wakilai ta tarayya kenan daga jihar Kano ke faɗin albarkacin bakinsa kan batun da shafi siyasar jihar Kano. Sai wasiƙun masu saurare tare da masu kallo. Baban Gida Bangis, gare ka.
Sakonmu na farko ya fito daga Nura Sa'id. Nura Sa'id ya ce, "Alamu alaikum Turbar Demokuraɗiyya. Ni ne Nura Sa'id daga Jos, jihar Plateau. A gaskiya mu al'ummar garin Jos ba mu san ana mulkin demokuraɗiyya ba, domin mu a unguwarmu ta Sabon Layin Rusau babu wani abu kwara ɗaya da za mu nuna cewa wani ɗan siyasa ne ya yi mana. Ina gani dai zaɓe ne kawai shine mafita a gare mu. Up Liberty, up Turbar Demokuraɗiyya." Mu ma sai mu ce up Nura Sa'id, mun gode. Salihu Abdullahi Salihu shi ma cewa, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi Liberty TV, a gaskiya muna jin daɗin shirye-shiryen ku, Allah bless you. Ina roƙon Allah ya baiwa shugabanmu Muhammadu Buhari lafiya, Allah ya raba shi da makiya. A gaskiya wannan gwamnatin ta Baba ta taka rawan gani a ɓangaren tsaro. Allah taimaki sojoji, gaskiya Allah ya ba su ikon yin aikin su." Sai ajiyan zuciya sai ce, Alhamdulillahi, na gode. Daga Young Doctor SAS Abba Jos Gadar Soga. Binta Haruna Yarance ita kuma cewa ta yi, "Salam Turbar Demokuraɗiyya, ina muku fatan alheri. To muna roƙon shugaban ƙasa Baba Buhari da ya ɗauki mataki akan masu son raba Najeriya biyu, kuma in har yana da yanda zai yi, ya taimaka wa talakawa akan tsadar rayuwa da muke fama da shi." Daga Binta Haruna Yarince, Katsina, Najeriya. Khadija Ya'u ita ma cewa ta yi, "Salam Turbar Demokuraɗiyya, ina muku fatan alheri, muna matuƙar jin daɗin wannan shirye-shirye naku da yake zakulo da bankaɗo sirrin ɓoye na demokuraɗiyya. Fatan mu Allah ba ƙasar mu Najeriya zaman lafiya, amin." Daga Khadija Ummul Haidar. Abdul Fulani Abdul Fulani cewa ya, "Salam Turbar Demokaradiyya Liberty, ina yawa shugaban ƙasa Baba Buhari barka da dawowa, Allah ya ƙara mashi lafiya. To Baba Buhari, ka fa ɗauki alƙawari musamman wajen kawo sauƙin tsadar rayuwa da talakawa ke ciki. Allah ya baka ikon sauke wannan nauyi. Daga Abdulkadir Yahaya Dan Fulani, Abuja, Najeriya. Mun gode. Hamza Sani cewa yayi: "Salam Liberty, sunana Faisal Halliru Wase. Ina taya Baba Buhari murnan dawowa gida Najeriya." Sai ya wata ajiyar zuciya sai ce, "Mahasada sai kun ji kunya. Allah ya ƙara masa lafiya, insha Allahu shekara ta 2019 sai Baba." Daga Wase, jihar Plateau, Najeriya. Ku ci gaba da aiko da sakonninku a wannan shafi namu na Facebook, Turbar Demokuraɗiyya Liberty TV. Yayin aiko da saƙo, a faɗa suna da cikakken adireshi. Banda baran zance, a aiko da sakonnin da zamu karanta, ba sakonnin su dinga karanta mu ba. Muna marhaba da irin sakonnin da kuke aikowa. Ku ci gaba da aiko da sakonnin ku, ku ci gaba da aiko da sakonnin ku ratatatatata shar kamar zubar ruwan sama, mu kuma za mu dinga karanta muku. Mun gode.
Wasiƙun masu kallo tare da masu saurare kenan da Babangida Bangis aga ya gama karantowa. Sai wasiƙar Malam Tinau. Ashir Sani Bazanga, Jamuji.
Malam Tanau ya ce kallo ya koma sama. I, kallo ya koma sama. Yanzu dai dattijo ya karɓi kadiminsa kuma ya fara aiki. Al'amari ya canja masu. Kun ga ya ƙi taron can kuma ya yi wancan aikin, ya kirawo manya na gabansa masu amana, masu mutunci, waɗanda ya ba su dama su tsare mashi, kuma sun mai cikakken bayani. Yana nan yana nazarin su, sannan a hankali zai aikinsa. Kuma wannan karan ba zai yi irin na baya ba. Maganar tafiyan hawainiya ko kuma sululu duk an daina wannan, tunda har gashi gaskiya ta bayyana. Malam Tanau ya ce ko shakka babu wannan dattijo ya gano irin masu rubutu da jajjayen birukan nan waɗanda duk kwazari ne suka biyo shi suka samu nasara. Kuma yanzu ko shakka babu duk sai wannan dattijo ya fyato su, ya kore su, sun bar ƙara cimma nasara, kuma kujerarsu ba tasu bace, ko su yi ko kar su yi duk ɗaya ne gunmu, domin gaskiya ta bayyana. Baba, Allah shi ma albarka, talakawa ma Allah ya biya ku, kuma Allah ya ba ku nasara ku cimma burinku, musamman talakawan cibiyar manoma makiyayan nan, 'ya'yan jihar Dodanni, Allah ya shi maku albarka.
Wasiƙar Malam Tinau kenan aka gama saurara daga bakin Ashiru Sani Bazanga. Masu kallon mu tare da masu sauraron mu, kuna iya kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri na Turbar Demokradiyya ta hanyar turo sakonninku da kuke kallon mu kai tsaye, amma fa a siyasance, a garuruwan ku, ƙananan hukumomin ku ko jihohin ku ko kuma ƙasashen ku da kuke kallon mu. Za kuma ku iya kallon shirye-shiryen mu na Turbar Demokradiyya, musamman waɗanda suka gabata, a YouTube. Sai mun ji daga gare ku. To da haka zan ja labulen wannan shiri a yau. A madadin wanda suka taimaka wannan shiri na Turbar Demokradiyya ya zo ƙarshe, ni Dahiru Ahmad da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai Allah ya kai mu.